Mai gafara ga mai tuba, mai laddafa wa bayi ra'ufa, Allahu dai nake duba. Markar wadatar girma gun wanda bai iyaka ba, ba wanda kai da farko ba, ba mai zuwa a ƙarshe ba. Yau ma ai wa nuril arshi jawadil majid wal qurba. Allah abin da bai faɗuwa yau shi za ka sa a bakina. Na tabbatar da kai ne mai iko kan biyan bukatuna. Harshe ya ƙara jijjiga ƙirji, ruhi ya raya motsina. Allah ka tsai da kukana kafin zubar hawayena. Kai mun ta goma shi da karamci ya alwali maulana. Allah ya kai mun ɗauki dan da'irar kamaloli. Allahu kai mun ka saya mun dan sirrukan jamaloli. Ya al'ali ya al'azimu dan kabbara da salloli. Wuyanka ya fito fili, kai ne na kokuwar koli. Aikinka ya fi ƙarfin bawa ko an taya shi alwali. Allahu na gaza na kasa yau ma ka duba raunina. Wallahi ba tsimi da dabara sai naka ya ilahina. Kai ne da kaddara da irada tun ba ta san mahaifana. Siffar ka ce cikin suna, kullum da kai nake kwana. Farkon ka babu ƙarshe babu buwayi a duba roƙona. A zaunar da ni a nurin zati gaban Mustapha uban bayi. A sa da'irar rijalil gaibi ta shayar da ni ruwan sanyi. Gabatar da ni gaban makusanta ai mun ado da ayoyi. Da sirrin zama da bibayi, ayi mun ace da sunayi. Abin gaskiya cikin lahuta ganar da ni idan an yi. Ashe wai wadatuwa da muhabba ba ta fito da ɓoyayye. Ashe duk abin da kai zai ɗauka baya mutunta rayayye. Ashe gaskiyar nufin soyayya ba ta kiyaye shiryayye. Kai kaga kanka juyayye, mutane su ganka wayayye. Sai dai ka bar su kai tabin so adil wara buwayayye. Da na tarar da sargagiyar nan kafin a san kasiduna, da na riƙe abin da nake je ko zai fashe a kirjina. Da na sani before and after da na shiru da bakina. Kai can zubar hawayena, kai can yawan rubutuna. Da ba ta sarrafin soyayya da yanzu babu saurana. Ɗaki yana da daɗi malam balle shiru abin ni'ima. Sauti kaɗan da motsin carbi dogon zama a tabarma. Sauƙin yana kaɗawar harshe ko da jikinka ya suma. Malam abin fa ba dama, girma yana cikin girma. Sirrul guyubi mai idraki sai an daɗe ana fama. Hijabin mutuntaka ya kai ni zuwa inda ba gidana ba, ko nai kira da babbar murya ba za su gane komai ba. Gaki da so cikin soyayya rigar kaya a bar duba, ban manta yan uwana ba, ban ƙyale hadimai na ba, ban gane masu kwana kuka don martabar masoyi ba. In na wuce su ce na bar can baya ban yi daidai ba, in na jira su sai mu tsaya cak sun kankame ni ban je ba. Dan ba ɗayan mu mai iya motsi in ba kafarsa ta kai ba, ko da ruwa ba zan sha ba, ban san suna ta bacci ba. Sai sanda zan yi motsi sai na ji nauyin su ba na wasa ba. Annaba suke gani da yawansa cikin ambato da daidaito, amma ina hijabul qurbi shi ke saka su kokonto. In zuciya ta samu kusanci hasken ta sai ya bambanto. Yau an riƙe mu mun kwato, shi waridi idan ya fito, ba mai tare shi sai Allah gajiyawa ta Sa muke kwanto. Neman ka nake ina kuka wata waƙa da na yi a can baya. Amsar tana cikin ta gaba ɗaya, mai so ya je ya ɗauka ya. Wallahi zuciyata ta tafi ta dilmiye cikin buya. Ba gaskiya bare ƙarya, ko da kare yana ɗanya. Duk mai gani ba zai gane ba, ku ɗan bani jijiyar sanya. Sarakai da masu alfarmar mulki so suke na barkowa, na koma cikin sa Allah sarki mai ɗaukaka cikin baiwa. Da sunan da sansanin mawadata wallahi ban tuno kowa, sai wanda ya yi kamar gawa cikin ambatan mafi baiwa. Sha ambato uban makusanta ɗai duba arzikin kowa. Waɗannan mayan wutar soyayyar su ne kaɗai abokaina, idan babu masu ƙarfin sirri to babu inda zan kwana. Da na gansu take sai na ga Allah ya mamaye tunanina, suna ambatan masoyina, na ƙara jin su kirjina, na so su kai na har kabarina su ɗin na ce masoyana. Da su za mu je gaban manzan Allah har Madina ko halara, muna ambatar rashi kalkaddi cikin duk abin da ya yi saura. A nan ba duba ko haske baya gane kansa ga makura, aminci yana cikin tsira, lumana tana ga mai gyara. Fana'i idan ya zo da baka'i to ba abin da zai saura. Salamun ala Rasulallahi, muna ambato muna kuka, harasan ma har su bubbushe a cikin bakunan mu ba shakka. Kwakwale sukan dimauce sanda kira za su ke shirin ɗauka. Masoyi ka sa tunaninka cikin ambatan masoyinka. Wabillahi duniyar soyayya ba ta ganin kamanninka. Sam. Salamun alaika alhadi shafi'ul wara azimal jayi, muna ambato muna tuba. Kafilin samani manzan Allah ai agaji da gaggawa, kusa hannuwa cikin shanunmu da sauri abin yaban kowa. Muna fargabar shirin masana Allah ko zaman su ko tsaiwa, da 'yan kulle-kulle 'yan baiwa, da 'yan kunce-kunce masu yawa, da jinnin daren jinar rawali da duk rayukan da ke jewa. Idan za su gan mu to su ga annabi ba dan muna da ƙwari ba, abin so ka so ka ƙara tsaya mana ba sai halin mu ya kai ba. Da daudar jiki da dattin ruhi ba za su canja komai ba. Kullum muna cikin tuba, muna dogaro da ku abba. A zo mana cikin kamalar zati ba dan tsawon mu ya je ba. Da yan ambato cikin halarar hakika muna ganin haske, jalalar tana zuwa da jamala ba ma nufin akwai sake. Haɗe kanmu ya Rasulallahi cikin ayyukan kuwan kakke, a bacci mu gane farkakke, mu tabbata cikin kumi tsinke. Harasan mu karsa girma kira zaden lamunin ku aikakke. Salamun alaika alhadi shafi'ul wara azimar jayi, muna ambato muna tuba. Aya sayyidi Rasulallahi, aya munkizi wa ya hadi, aya Mustafa nabiyillahi wa ya murshidi wa ya nadi, aya nur man bali irfani wa ya sahibal huda ahadi, wa ya qiblatin shuhuda bibi ya rahatul wara mahadi, aya markazal kamal zati wa ya as'ada suda fardi. Muna daɗa tawassuli da isar ku ga Allah bi jayi ku sanadi. Salamun alaika alhadi shafi'ul wara azimal jayi, muna ambato muna tuba. Ya rabbana ka gafarta mana dan annabin ka mai girma, sako da kuskure.
Da jumudi Allah muna cikin kyarma, ka dube mu dan Rasulallah, ka ‘yantar da mu da alfarma, ka sa ambato ta samu kabuli mai lamunin sahun dama, ka sa wanda duk ya santa ya so ta ya albarkace ta yayi hidima, ka sa tsarkaka da tsarkin niyya si mata ado da tabarma, ka wanzar da samuwar haskenta ta tabbata a ko'ina ita ma, ka sa sirrikan ziyarar annabi ai lamunin mu ne shi ma, ka sa dausayin kusancin annabi kullum ya dinga bozoma, ka sa shirya da daidaito da aminci gami da alfarma. Buwaye ka ƙara ba mu haɗin kai dan shugaba muke nema, iyaye ka sanya san halinsa ya zam lamunin mu ne shi ma, ka sa kariyar janabin annabi na hannuwan mu ne ita ma. A ya Rabbana ka yi mana dafa'i mai hawa a komai ma, yawan ambato ya zam jalabin mu cikin zahiri da ɓuya ma, ka sa ɗaukaka ga duk mabiyanta cikin martaba mafi girma, kasidu da ayyukan musu dace Allah muna ta dai nema, dukan da'irar da ta yi mata bai'a Allah ka ba ta alfarma, da 'yan agajinmu masu amana Allah kula da su suma, da 'yan midiya irin albarka Allah hana su sifama. Buwayi abin da duk ya nasabta da 'yan ambato kaso kai ma, muna ƙara sallama da salati gun annabin ka sha nema. Allah ka ba mu kankan da kai da bin gaskiya da ilmomi, Allah ka ba mu san junanmu da yin taimako da himmomi, Allah ka kankare mana nafsu cikin ayyukan alamomi, Allah ka bayyana mana daidai duk boyuwar takalmomi, Allah ka ƙara ba mu sabati don martabar mukamomi, Allah kai ta ba mu halacci don sirrikan hukumomi, Allah ka yarda kar mu ga laifin dukkan wani mukarmami, Allah ka samu mance kanmu mu narke a kai cikin komi, don